A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana. Fatan yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fata alkhairi, barkamu da wannan rana. Insha Allah yan uwa, yau ma dai kamar kullum muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani. Sirri ne wanda yake da matuƙar amfani akan cewa kamar ɓangaren maƙiya haka. Idan kana da maƙiya ko mahassada, duk ma in dai mutum cutar da kai zai yi ko yana so ya cuce ka, to ga sirri na baka ka dinga amfani da shi. Insha Allahu maƙiyinka sai dai ya sa ido, insha Allahu ya ka zama ciwon ido a gare shi. Wannan kenan. To abin da za ka yi ɗan uwa kafin mu shiga cikin sirri, idan ya kasance zuwan ka nunin gida na Asraru TV NG, muna maka barka da zuwa na gida. Kada ka manta da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa ta sama kenan. Da zarar mun ɗora sabon sirri, insha Allahu zai shigo maka wayanka. Ka tura yan al'umma domin su amfana da wannan sirri. Yanda za ka yi wannan sirri shine kamar haka. Za ka dinga karanta Li'ilafi Quraish da safe, ka dinga karanta ƙafa 9, da yamma ma ka dinga karanta ƙafa 9, safe da yamma ƙafa tara tara za ka dinga karantawa. Ya zame maka jiki kana karanta ta, ma'ana kamar jiki ka dinga yawan karanta ta. Yauwa, safe da yamma kana karantawa, insha Allahu in dai ɓangaren maƙiya ne, bi iznillahi ka gama da wannan ɓangaren kenan. To a dole a tura yan al'umma domin su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.